Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zuciyata a jagule gaskiya baya so na. Ya kasa sanar da ni zai yi tafiya sai yau da zai tafi. Kuma ko a jikinsa irin bai damu da rabuwa da ni ba. Allah ya gani na yi ƙoƙarina da zan iya. Da a ce ba na son sa da tuni na fita daga harkarsa, amma zuciyata ta kasa haƙura da shi. Na rasa me yake damuna gaba ɗaya. Shi kuwa shawarmarsa ma yake ta ci ko a jikinsa. Dama already na ga ya yi shiri tare da haɗewa cikin ƙananun kaya. Har da goge 'yar ƙwallata ina haɗa masa kayansa. Na gama komai tsaf yanda ya dace na ajiye a gabansa. Yana cin abincinsa na ɗauki fefa da biro na yi ɗan dogon rubutu a takardar mai sanyaya wa mutum zuciya amma fa na love. Na addu'ar amma fa ba na love ba, na addu'ar tafiya. Sannan na sa a tsakiyar kayansa ba tare da ya sani ba. Yana gama ci ya miƙe yana ƙara shiryawa, ni kuma na sauka ƙasa ina falo a zaune saman kujera. Duk raina a ɓace yake, kaɗan nake jira. Sai ga shi ya sauko cikin shiri, ya kalle ni tare da zuwa gabana. Ya zauna a gefena, jikinmu na gugar na juna. A hankali ya ce, "Zan tafi baby." Ban san sanda na zabga masa uwar harara ba na ce, "Ina ruwana to, ni na san da wata tafiyar ka ne?" Kallo na yi tare da cewa, "Shirya mu tafi tare, I'm serious wallahi, I will be missing you. It's better in tafi da ke." Harara na ƙara watsa masa. Ai dole ka ce haka tunda za ka taɓa min jiki, to ba zan je ba. Ba US ba, ko birnin Sin ne ba na zuwa. Har fa Germany. Ban san sanda na ce Allah ya sa Agadez za mu je. Ya dinga dariya. In ban da ke shashasha, kin taɓa ganin inda Agadez ta fi Germany? Za ki haɗa Nijar da Germany ne? Ina turo baki na ce, to ko Burkina Faso ce ehe. Dariya ya ce, ke ana maganar Europe kina kawo Afirka. Na ce to ko Egypt ce har da Morocco, kai ko Algeria ce. Nan ma yana ta dariya ya ce, to Saudiyya fa? Na ce ko Ƙudus ce. Don Allah shirya. A yau za a yi miki komai mu wuce, ba na so, ba na son ba na ganin ki kusa da ni. Hmm, sai ka yi kuma. Zancen kake so, karuwa ta ji mai wa'azi. Ta ce aiki ne bai ishe ka ba. Maraice min ya sai da na yi mamakinsa kamar wanda ke so na da yawa. Wai sai kuma na ji tausayinsa. Amma na rantse ba zan bi shi ba. Na ce ni ba zan je ba fa. Wai har da jin haushi na ya juya tare da fara tafiya. Na ce Ayan. Juyowa ya yi na ce zo please. Tunaninsa zan ce zan bi shi. Ya dawo na ce na san me kake so a jikina. Ka tattaɓa ka tafi abinka ka ji. Wani haushi na ya ji me nake nufi au. Tunanina ma jikina yake so shi ya sa yake taɓa ni da sauransu. Amma tun da haka nake tunani zai nuna min. Tsaki ya ja ya juya abinsa, na ce a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. A yi addu'a mai yawa saboda jirgi za ka shiga. Ba dabara ga wanda aka kwashe wa ƙafafu. Ka san duk wanda aka kwashe wa ƙafafu kana sama to dabara ta ƙare sai dai addu'a. Dariyarsa ya danne kawai ya yi gaba, yana fita Amir ya shigo. Na sa ƙaton hijab. Yana fita Amir ya shigo. Na sa ƙaton hijab ɗina, jefi-jefi muke hira. Yana ta bani labarin 'yan matansu da suke yaudara. Muna dariya. Gaskiya anty gidan ba daɗi, ba Ma'isha da wannan yarinyar da na sani. Ba Ma'isha da wannan ya. Gaskiya anty gidan ba daɗi, ba Ma'isha. Da wannan yarinyar da na sani ma na bi. Da wannan yarinyar ma da babu Ma'isha da wannan yarinyar. Da na sani ma na bi su mun je tare na ga ƙauyen. Ba ni address Nafisa, Allah zan je. Ni kuwa ya ban mamaki, kawai dai na ba shi address ɗin. Tun daga lokacin Amir ya ce wa Abi da Hajja tare da 'yan gidan kaf wai ya tafi Abuja interview. Zai nemi visa a wani embassy idan ya samu. Hajja ta ce ba zai tafi a mota ba, amma ya ce a mota zai je. Nufinsa tun da Rimin Gado zai bi su Minat Sai ya kai su a mota har airport su shiga jirgi sai Maiduguri. Gaba ɗaya har da shi. Hajjo ta damu, ita ba zai je har Abuja a mota ba sai a jirgi. Haka ya haƙura direba ya kai shi har airport. Direba na tafiya ya shige Napep har inda zai hau motar Rimin Gado. Ya shiga drop felleliyar mota ƙarama ya biya kuɗi shi kaɗai har cikin ƙauyen Rimin Gado can rigar Fulani. Da tambaya ya gane gidan da su Minat suka sauka. 'Yan Fulani suka ce 'yan matan Larabawa 'yan birni a 'Yan Fulanin suka ce 'yan mata Larabawa 'yan birni ga gidan can. Amir sai wani maƙe jiki yake yana kakkaɓe kayansa tare da taɓe baki yana ƙyanƙyami. Wai a ƙofar gidan ya tura yaro wai Minat da Ma'isha su zo in ji Amir ɗan birni. Minat ce ta fito ƙofar gidan ta sha atamfa riga da zani mai style ta yi kyau. Ta sha mamaki ganin Amir ne da gaske to ko lafiya? Ko Mufi ce wani abu ya same ta? Minat ta tambaya da tsoro a fuskarta. Kin wani tare ni da tambaya zuwa ne na ga ƙauyenku. To anty ce ta bani address. Ba kwa gida duk ba daɗi shi ne na zo. Murmushi Minat ta yi. Murmushi Minat ta yi tare da cewa ka yi ƙoƙari bari na faɗa wa Inna to. Wajen Inna tsohuwa ta zo ta sanar mata, Inna ta ce to kuma sai ki bar shi a waje. Gidan tsohuwa ne ki ce ya shigo. Ma'isha ce ta fita tana dariya ta ce lallai ya Amir ka yi ƙoƙari ina motarka? Ke zan mare ki. Kowacce sai tambayar tsiya, shigo to ciki. Amir ya bi bayan Minat suka shiga gidan komai na kara ne ɗakuna uku irin na riga. Tsohuwar yayar Amma ce ita kaɗai ce a gidan sai jikanta babba. Kuma ya tafi kiwo can wani daji sai shekara ta zagayo zai dawo gida tare da shanunsu. Gidan babba ne mai ɗan faɗi tare da ƙatuwar bishiya a tsakar gidan. Ya sha shara tsaf da shi. Amir da ladabi ya gaisar da Inna da fara'a ta amsa sannan ta ce to ajiye kayan naka ga ɗakin da za ka zauna can. Ke Minatu kai masa kayansa. Minat ta raka shi ɗakin tabarma ce ƙatuwa sai katifa 'yar siririya daidai mutum ɗaya. Ko juyi sai dai ka miƙe sannan ka juya. Amir ya dinga dariyar katifar tare da cewa sai ka ce ta jarirai wannan har katifa ce ni yanzu ya zan iya kwana a nan ƙato da ni. Ɗaki ya sha tsafta daidai ba laifi amma katifar nan gaskiya ki ce ta canza min wata. Minat da sauri ta sa hannu tare da toshe masa baki tare da cewa rufa mana asiri kunnenta kamar maciji yake. Masifaffiya ce wallahi ta gaske. Bar ganinta haka kun yi faran-faran yanzu ta yi mana tatas a gidan nan. Hannunta ya janye a saman bakinsa tare da cewa ke ba ki da kunya. Ni kamata za ki toshe wa baki kamar yaron ki ƙato da ni. Ni gaskiya ki faɗa mata ta canza min katifa. Ai ko karaf a kunnen Inna sai muryarta suka ji ta ce iye kai kake bani kuɗin ko jikana yana gari ai ba zai canza ma katifa ba. Duk girman wannan makekiyar katifar yo ni Allah na tuba duk ranar da na kwana a samanta kasa sallar asuba nake yi har makara nake yi sai rana ta fito nake tashi saboda laushi da girmanta. Ba ƙaramin daraja mutum nake ba zan ba shi ya kwanta saman wannan katifar tawa ai. Wallahi ko su Minat ba su isa ba. Amma za ka nuna min kai ɗan birni ne ko kinibibinka ne? Murmushi Amir ya jin yadda take ta mita tana yabon katifar take duk jeme duk ta siɗe tudun babu saboda ta ci duniya ta gaji. Ga ta siririya ta gaske. Amir ya fito wajen Inna ya ce Inna ta ɗakina da nake bacci a birni sai ta yi girman tsakar gidan nan gaba ɗaya. Kin ga bed ɗina kuwa? Like hannu Inna ta ɗaga masa ka ji shaƙiyin yaro? Yo ko sarki ne ina zai samu katifa kamar girman tsakar gidan nan in ba ƙaryarku ta 'yan boko ba. Sai dai ka shiga gidan rediyo a sa zancenka a labarin nishaɗi na tatsuniya, amma ba a wajena ba, ba za ka samu karɓuwa ba. Dariya Amir ya tare da cewa don kawai ba ki san ni ba ne Inna. Kalli fatata fa, kalli kyawuna. Me ya sa ka san da hakan ba ka sako gadon naka a mota ka taho da shi ba? Kar ka dame ni ka je ka yi wanka ga abinci miyar har da naman zabo. Ma'isha sai dariya suke har suka kai masa ruwan wanka bayi. Ya ga bayi ba rufi ba komai fayau ko murfin ƙofa babu ga shi na kara. Da Amir ya fito tare da cewa shi ya fasa wankan tafiya gida zai yi kar dare ya yi masa. Ba zai iya amfani da toilet ɗinsu ba. Toilet ce kaɗai za ta kore shi daga ƙauyen.
Roƙonsa suka yi yamma lis ya yi manage zuwa gobe sai ya tafi. Ya shiga haka ba yanda ya iya, kayansa ma da ya cire sai ta saman katangar ya miƙa wa Minat ta riƙe masa su. Ya miƙe yana wanka jikinsa duk kumfa, wata 'yar Fulani da ƙwaryar nono ta bayan gidan za ta wuce suka yi ido huɗu da ita. Ta kalle shi ya kalle ta. Amma iya kansa zuwa ƙirjinsa take iya hangowa ta wajen gidan. Amir ya ga ta ƙi ɗauke idonta ya ware mata hannu alamar zagi da ƙuwa. Ya ce karɓi wannan kan uwarki. Ba ta gane ba ta tsaya ta ce me ka ce? Ya ce ba ki gane ba. Hakan yana ba ki gane hakan ba? Haka nan yana ware mata yatsu wai yaren mutan ƙauye. Ya mata na zagi haka nan. Ta ce ni ‘ya ce? Ta ce ni? Ya ce a'a ubanki nake nufi. Ba za ki bar nan ba sai na fito na fasa miki baki. ‘Yar Fulani ta ce yo ni ina ruwana da kai da zan je tallana. Yo ni ina ruwana da kai ni da zan je tallana. Ko tsirara na kalle ka me zai firgita ni? Ka ga, na ga kalar ta Iro, na san ta Ja'e. Har gaisawa na kan yi da ta Lawali duk ranar kasuwa, iyakaci ka ce ta wani fara ta wani fara ta wani baƙa, to duk cikinsu ta Ja'e ce. Baƙa wuluk, me za ka buɗe min ido da shi? Ta ja tsaki ta yi gaba. Amir ya zaro ido waje tare da buɗe baki yana mamaki ya ce, ana iya shege a ƙauye ba kunya ba komai. Ana cewa 'yan Fulani masu kunya da sauransu ashe duk ƙarya ce. Ya ƙwala wa Minat kira ta ba shi kayansa, nan ma sai kanta ta sadda ƙasa saboda kunya kar ta hango ƙirjinsa. A gaggauce ya ƙarasa wankansa ya karɓi kayansa ya fito. Abincin ma ba daɗi kasa ci ya ce wallahi gobe zai tafi da safe. Gari na wayewa ko karyawa ya ce ba zai yi ba, dama tun jiya ya karɓi namba ɗin mai motar da ya kawo shi. Jiya ya ce ya dawo gobe da sassafe ya ɗauke shi. Mai mota ya ji yadda ya samu kuɗi da sauri ya amsa. Ai kuwa 8 a.m. sai ga shi ya zo ɗaukar Amir back to cikin gari. Amir da murna ya ɗauki jakarsa tare da ba su kuɗi da yawa, har Inna sai godiya take, tana sa masa albarka. Ya musu sallama, Minat da Ma'isha har mota suka raka shi, ya shiga yana musu gwalo ta glass suna dariya sai gida. Yana dawowa ya ce wai ya fasa interview ɗin ne shi ya sa ya dawo. Ya bincika ya ji ba zai yiwu ba. Hajja sai murna take ya dawo lafiya. Toilet ya faɗa ya dinga dirzar jikinsa ya daɗe sannan ya fito ya shirya sosai. Ya nufo part ɗinmu. Ina kicin ina haɗa chips na gan shi. Na dinga dariya da na ji abin da ya koro shi. Na ce ai ƙyale ka kawai na yi, gaskiya anty ba ku dace da ruga ba. Ina sam ƙauyen bai yi ba. Abinci na zuba masa ya dinga ci saboda ya kwaso yunwa. Yana ci yana bani labarin irin wahalar da ya sha. Anty, toilet ba rufi bare ƙofa, ina ba zan iya ba. Ya su Minat fa? Amir ya ce sun fi kyau a can. A ƙauyen za su fi kyau Amir. A ƙauyen za su fi kyau Amir? Amir ya ce sosai anty, ba ki ga Minat ba. Har wasu kumatu take yi. Ina ta dariya na ce to ko dai ita zan baka. Amir ya ce wannan masifaffiyar ai sai ta kashe ni ma gaba ɗaya. Yau kwana 5 da tafiyar Ayan kenan da ƙyar nake bacci. Tunaninsa ya addabi zuciyata, na ma rasa inda zan sa kaina. Gaba ɗaya duniyar ba ta min daɗi, kullum ni kaɗai. Ga shi ya ce ba zan fita ko'ina ba, sai gyaran jiki da nake zuwa. Tun da ya tafi bai kira ni a waya ba, ni ma ban neme shi ba. Amma ko bacci ba na iya yin sa sosai saboda tunaninsa. Shi ma can Ayan hakan take, ba ya iya komai sai tunanina. Yarima ya gama gane Ayan so ne kawai ya kama shi. Ya kasa nutsuwa, ba ya iya bacci, abin da ya kai su ma ya kasa komai. Har zazzaɓi yake yi cikin dare na rashi na kusa da shi. Amir ne kaɗai yake ɗebe min kewa idan ya zo mu yi hira ya tafi. Idan ina buƙatar abu shi zan ba wa kuɗi na ce ya siyo min, amma ba zai taɓa karɓar kuɗin ba. Da kuɗinsa zai siyo min komai mai tsada da kyau. Kullum idan ya dawo daga ofis sai ya shigo, kuma bai taɓa nuna min ko so na yake ba, ko wani abu na banza bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Mutunta ni yake yi yana ba ni girma na yanda ya kamata. Shi Amir ma tuni ya tuba da son matar wani. Tun da ya ji wani wa'azi mai zafi, ya ga ina bai kyauta ba, nan take ya fara istighfari ga Allah ya cire komai a ransa. Kawai ganin mutuncina yake da na Ayan sosai. Sai ƙannena yanda suka ɗauke shi kamar ɗan uwansu. Idan ta kama wata rana ko kicin ya shiga idan ya ga wanke-wanke ban yi ba, sai ya tsaya ya wanke min ya gyara min kicin sannan ya yi tafiyarsa. Hakan ya sa Abinci sai kalar da yake so nake mishi. An ce ka kyautatawa mai kyautata ma. Yau da dare ina bacci wayata ta shiga ruri, ina ganin lambar ce ta ƙasar waje na ƙi ɗagawa, na san Ayan ne. Kullum haka yake min har sai da muka kwashe kwana 3. Kullum sai ya kira ni ya fi a ƙirga amma ba na ɗaga masa waya. Har ya cika sati yana kira na kullum kuma ba na ɗagawa. Muna haka da shi kwatsam da yamma na sha wanka na cikin doguwar riga ready made. Ina falo gidan ya sha gyara. Littafin Hausa nake karantawa a wayata ina ta dariya ni kaɗai. Ashe bell na ta ƙara ban ji ba sai gani ne an turo ƙofar a hankali. Har ya shigo ban sani ba sai ƙamshinsa na ji kawai ya cika wajen. Da sauri na ɗaga kaina sama, da sauri ido huɗu muka yi. Ba ƙaramin kyau ya yi ba cikin ƙananun kaya. Ya haɗu ƙarshe. Sallamar na amsa kwarjini ya sa na kasa yi masa abin da na yi niyya. Wani daɗi, sanyi, farin ciki, son sa ya ƙara shiga jikina gaba ɗaya na wani rirrice. Na ce sannu da zuwa, ka dawo lafiya? Kai da ka ce 2 to 3 weeks za ka yi amma yau sati ɗaya ka dawo lafiya? Harara ya watsa min tare da zama gefena muna gogar juna ya ce, ba ki da kirki Mufida. Ba ni wayarki. Ya furta tare da fizgewa ya ga namba ta ƙasar waje da ya kira ni da ita har saving na yi da sunansa. Amma na ƙi ɗagawa. Kallo na ya ce, kin ma san ni ne kika ƙi ɗagawa, sai ma saving da kika yi kin kyauta. Kallonsa ne na ce ka yi haƙuri, kin hana ni yin abin da ya kai ni ga shi dole na dawo. Me za ki faɗa min? Yaushe na hana ka? Yatsuna ya riƙe ya fara wasa da su yana murza su ina ji har na fara jin wani canji a jikina. Gaba ɗaya na ji wani yar shi kuwa har idonsa ya canza. Ban san sanda na rungume shi ba. Mun ɗauki lokaci ya ƙanƙame ni a jikinsa sosai. Na ce ina zuwa. Na miƙe tare da nufar kicin. Da kallo ya bi ni kamar zai haɗiye ni saboda canjin da ya gani a jikina komai nawa ƙara canzawa nake. Na ƙara cikowa ga kyau da na ƙara ina sheƙi. Lemukan da na haɗa na fruit na kawo masa tare da dambun naman kaza da na yi. Na ajiye a gabansa tare da zuba masa lemo a glass cup. Na ba shi a nutse. Yana kallo na yana shan abinsa ni kuwa shiru na masa tare da ɗauke kaina. Har ya gama ya miƙe tare da cewa bari na yi wanka na ga baki missing ɗina ba. Shiru na yi masa ya ce saboda ke fa na dawo. A raina har ga Allah daɗi nake ji marar adadi. Baya misaltuwa amma a fili ne masa banza sai ma turo lips da na shiga yi. Miƙewa yana murmushi ya ja akwatinsa ya yi samansa tare da shiga wanka. Yana tunanin canza masa da nake yi kwana biyu. Bayan bai mun komai ba. Su Abi da Hajja sun sa wa Amir ido a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Sun gano cewar ƙarya kawai Amir yake yi ashe soyayya yake yi da ƙanwata Minat. Sun gama tabbatarwa ne lokacin da suka sa CID ɗaya ya dinga bin bayansa. Har lokacin da ya bi su ƙauye ya dawo kuma, tare da sauran bincikensu. Nan take Hajja ta fusata mai tsanani, haka su Abi ma. Abi ya ce ƙyale shi zan yi maganin su gaba ɗaya har Amir ɗin. Hajja ta ce yaron nan ya maida ni sakara. Lallai ban san wace ce ni ba idan na gano lallai bai san wace ce ni ba idan na gano cewar mutum ya munafunce ni. Wallahi wallahi na san malamaina ba sa ƙarya. Amma ɗan iskan yaron nan na san shi ne ya lalata komai. Kuma ba shakka shi ya sa 'yan fashi suka tare mu kwanaki tare da amshe maganin da muka karɓo. Amma ƙyale shi zai san ni ya yi wa haka kuma sai ya auri Sajida. Abi ya ce, abu na farko da za mu ladabtar da shi shi ne mu ƙwace aikinsa da na ba shi a kamfanina da mota sannan mu ce ya bar mana gidan gaba ɗaya. Kuma na san ba sa shiri da Ayan bare ya ce zai taimake shi. Abi Sani ya ce ai ko suna shiri da Ayan ka san shi Ayan bai shiga sabgarmu bare zuri'armu saboda haka ba zai taimake shi ba. Bayan sun gama shawara suka nemo Amir ba mutunci suka masa tatas. Yana ba su haƙuri yana Abi kai fa mahaifina ne amma kamar ba ka so na. Abi ya ce na fi son uwata da kai ɗan iska. Ajiye min maƙullin motar da na sai ma, amma ai da kuɗina na siya. Mari Hajja ta watsa masa a dalilin wa ka samu kuɗin aikin, ai shi ya baka har ka siyi motar. Abi ya ce na ƙwace aikin ma kuma ka bar gidan nan, ban ga amfanin ka ba. Ba ka bi na ba ka bin uwata har ita za ka yaudara? Abi ba ni da kamar ku fa ba ni da inda ya fi nan. Ina kake so na je? Abi ya ce fat ɗin nan ka san dai namu ne. To ka je wajen ubanka Ayan ya baka inda ya fi nan.
Umman Amir ma tana kuka ta ce kai ka yi wa kanka, wallahi ba ruwana. Ka san dai danginmu kaf talakawa ne ba za su iya riƙe ka ba. Bare na ce ka je can kai ka jawo wa kanka. Kuma ka san Ayan ba zai saurare ka ba. Abin Amerika, baban Ayan kai ne ka fara masa rashin kunya. Ko kula ka baya yi ka san da haka. Kuma ka sani nan gaba za su ce ka dawo gida ka san ba a ja da su dole ka dawo. Kuma lokacin za su ɗaura ma aure da Sajida. Amir takaici ya kama shi, ya san dama ko ɗansu ne na cikinsu ba su da imani. Idan ya musu laifi horo mai tsanani suke masa. Ya shiga part ɗinsu ya kwaso kayansa da ɗan yawa ya fito yana jan trolley ɗinsa. Idonsa jajir ya fito lokacin zan shiga mota zan je gidan gyaran jiki. Tun da na hango shi na san ba lafiya. Su Abi duk sun leƙo ta saman bene suna kallon sa yanda zai ƙare. Sai suka ga na fito da sauri har wajen Amir na ce ƙanina lafiya? Ina za ka je haka? Murmushin ƙarfin hali ya ƙaƙalo tare da cewa Abuja Abi ya aike ni. Wallahi ban yarda ba Amir da gani ba lafiya. Kuma na san ba zai wuce akan kana shigowa fat ɗinmu suka ce ka bar gidan ba. Na san tsaf za su kore ka ta haka. Na san tsaf za su hore ka ta haka. Ba ka ji maganarsu ba. Shiru ya yi min, na ce haka ne ko? A hankali ya ce, i haka ne, Abi ya ƙwace aikina da motata. To amma ai iya fat ɗinsu za ka bari tunda gidan ba nasu ba ne su kaɗai ko? Kai ya ɗaga min gwanin tausayi na ce mu je ga bedroom da yawa a fat ɗinmu sai ka zaɓa. Mu fa ka dawo namu. Anty, kina ganin ya Ayan zai yarda? Ƙuri nai na ce ai sai abin da na ce a gidan nan, ka ƙaddara nawa ne ma. Dariya ya kawai ya biyo ni su Abi suna kallo ta sama baki buɗe. Muna shiga na bashi bedroom ɗaya mai kyau a ƙasa kusa da na su Minat. Ya ce ki fara faɗa wa ya Ayan, na ce yana ofis. Zan masa waya kar ka damu, bari na je gidan gyaran jiki yanzun zan dawo. Akwai komai a kicin idan kana so na fita abi. Na fita abina na bar shi ciki yana hamdala ga Allah. Waya na yi wa Ayan na sanar masa komai, ya ce ba matsala alfarmarki ce baby. Ba ki da damuwa komai kika yi na san ba matsala I trust you. Kuma na san Amir baya shirme irin na sauran. Na yarda da shi ba zai yi abin da zai saɓa wa shari'a ba. Da matata ko wata. Murmushi na ce na gode. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.